Lokacin da yaron yake jariri, idan yana bacci ko taɓa shi ne, sai kiga ya farka yana kuka. Lokacin da ya fara rarrafe, yana gani na sai fita da gudu yana rarrafawa. Lokacin da ya fara dariya, yana dariya da kowa amma ban da ni. Da ya fara tafiya kuwa, yana gani na nan ma sai fita da gudu. Kina ganin cewa idan yaron nan ya girma har ya san menene makami, ba zai kashe ni ba?
Kisan Kisan.
Wani irin mafarki ne mai rikitarwa. Na rasa yadda za a yi fassara shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jininsa ne, shi ya haife shi, amma a kowane lokaci suka haɗu sai kaga kamar annabi da kafiri. Ɗan hakin da kare na kuwa shi ke tsone maka idanu. Kisan Kisan Kisan.
Mahaifinka yana son ka, yana matuƙar ƙaunarka, baya son damuwarka. Nabi, ba ka ganin yadda abokanka suke yi da iyayensu ne?
Abba, in na girma zan kai ka Maka, zan siya ma babban mota, kuma zan gina ma gida mai tsada.
Kisan Kisan Kisan.
Wani ma ya rawa bare ɗan makaɗa. Katafaren kamfanin nan da ya ƙware kan shirya fina-finan Hausa, wato Ɗan Hajiya Film Production. Bisa jagorancin yaro da gari abokin tafiyar manya, Nazir Ɗan Hajiya ke gabatar muku da fim ɗin
Kisan Kisan Kisan.
Na gaya miki matsalar da ke damun yaran na a ƙwaƙwalwarsa take. Kuma jira nake kai wani mataki zan kai shi ƙasar waje a je a mai magani.
Ciwon ƙwaƙwalwa ya rasa wanda zai shafa sai kai kaɗai? Duk duniya ba a taɓa yin haka ba sai a kanka.
Nabil, zo in gaya maka wata magana.
Suke ni.
Bari in gaya maka wata magana.
Kisan Kisan Kisan. Maji magani wai an rufe tsohuwa da ranta, kowa ya ce kai da tsoka ya taɓa nashi ya ji.
Ba za ka taɓa cin riban wannan faɗan ba. Kaga kai kana aiki da hankali ne. Shi kuma Nabil ba hankali a tattare da shi.
Na bi shawarar shedan, na yi hukuncin da bai kamata in yi ba. Hakika na zama jahili.
Kisan Hutu, labari da kuma tsara shi Yakubu M. Kumo, shiryawa Naziru Ɗan Hajiya. Ba da umarni Aminu Saira.
Sama da shekara 10 kana min abin da ka ga dama, ban taɓa cewa komai ba.
Gaskiyar ko kashe ka.
Ka kashe ni, Nabil? Nabil, ni za ka kashe?
Zan kashe ka in ka ci gaba da taɓa ni, ka ci gaba da taɓa ni.
Kisan Hoto, shirin Naziru Ɗan Hajiya.
Zan canza ma ne, kai ya dace ka zama ku.
Wajen Hajiya za ka sha miyar kainuwa. Magida a wannan mutum lokacin da ya zo sai muka yi tunanin idan dare ya yi zai zo ya cuta da kai, shi sa muka kure shi a ɗaki.
Ashe kuna da ɗaban su ne. Kaga shi kaɗai gashi akan ɗan bako mai kamar bako, ɗan baba mai kamar baba.
Will you marry me, Salile?
Marry fa kika ce?
Yes. Will you marry me?
Kin san hannunmu fa hannu ne na manoma.
Ka samu wuta kawai. Kana so ka kashe ni koko?
Your directive sai labai. Put me fire and put you order. Fire! Fire!
Ladan Noma.
Kana da mata?
Gwauro ne ni, IME bachelor. Ga amarya ga ango. Amarya ga ango, ga amarya ga ango.
Ladan Noma. Faded Production presents yet another wacky comedy. Ladan Noma.
Wannan ma ya zance zance ne a sauke wa mutum nauyi ya mutu, wallahi tallahi aka wasa zan kyatta a shana. Tashi kowa.
Ladan Noma, an Uzi concept movie. Ladan Noma, written by Awal Yakasi. Co-produced by Nazir Danhajiya. Ladan Noma. Ladan Noma.
By Abba Miko Yakasai and directed by Mr. Dimi.
Duk an ci amana da cin amana ƙarya ne?
My sweet.
Ladan Noma.
Taɓa ganin hauka irin wannan ba wallahi tallahi. Ladidi, Ladidi, fito. Wannan hauka ne wannan dan Allah dan Annabi. Haba, yanzu ke Ladidi da ke za a haɗa baki kenan a cuce ni?
Me aka yi? Me ya faru kuma?
Wani me ma ba yi ba. Yaron nan in na sake ganin shi a wajen yarinyar nan tashi ya shigo cikin nan sai ranku ya ɓaci gaba ɗayan ku. Yanzu kamar ni da girma na da mutunci na a gari ana ganin matsayina kuma shikenan dole sai na haɗa zuri'a da ɗan Daudu. Ɗan Daudu a ce sai mun haɗa zuri'a da shi dole.
Haba malam. Kai fa malami ne fa. Ka duba mutuncin ka da kiman ka a garin nan. Me yasa kake yin haka? In ma yaron nan magana dan Daudin ne, ai ba shine dan Daudin ba.
To, to.
Fi sabilillah ga yaro da mutunci da sanin darajar mutane. Me yasa kake yin haka?
Tsaya dai tukunna, na fahimce ki. Na fahimce ki kuma yanzu na ƙara gane cewa ke ce kenan kika tsaya musu yasa kenan ke kirawo shi yake zuwa wajen yarinyar nan. Ran nan ma na wuce da ma na gan shi a falo a zaune. To bari in gaya miki wani abu. Idan na kuka sake da ke da ita na ƙara ganin sa ya shigo min cikin gidan nan. Gaba da sai na bata muku rai sai na tashi hankalinku a gidan nan. Gaba da sai na firgita ku a cikin gidan nan na gaya miki. A haka ko dole ne sai na haɗa zuriya ɗan Daudu? Da girma da mutunci yake ne yanzu bai a banza a waje kenan? To ki bari sake gani. Ki bari sake gani kuma gara ma ku ga aika ku gaya masa ma kada ƙara gashi a ƙofar gidan. Haka ake yi? Kirkiri ko sai kun sa amarin mutumin banza a cikin gari? Haba. Na gaya miki maganan ba ɗaya ba biyu ba. Na gaya miki, na gaya miki, amma ke ba ki jin magana. Dole sai na da zuriya ɗan Daudu?
Kin gani ina mun zauna muna ta zance. Sauri nake yi domin kada mai gidanki ya fito ya ganni. Dan ya san fuskata yana zuwa shagona cin abinci.
Au, bari batun nan da Allah.
Zan miki ƙarya ne. Ke na taɓa ki da alheri. Kishiya ta taɓa kishiya da bakin wuta.
Au,
Duk da dai na san malam yana can yana tada bara'izansa da kula'uzansa kan mai gidanki.
au, au.
Bari batun sharrin namiji. Kin san ko waye so ya auro miki a matsayin amarya? Ya ta fata waje na Barira.
Da Allah bar batun ga ayashe. Da Allah bar batun ga mana, a'a.
Ke buɗe kunnuwanki da kyau, ki kuma saurare ni. Namiji fa aka ce miki, sai da na iyayi da jajircewa, da ƙyar na fincike soyayyarsa daga zuciyar Barira.
In jin dai ayashe kin walwale waga batu ko?
Haba dai, banda abinki, ai ba a sabo da ɗan biri sanda ta makale. Ai in ne haka na ci amana, kuma mutane sai su yi wa amincin mu dariya.
A'a.
Yanzu sai da ne mata dukan mutuwa kafin in fito, tana can yanzu haka tana kuka.
Godiya na kai ayashe. Godiya na kai.
Ni zan miki godiya, domin idan burin mu ya cika, giwa ta faɗi, Alhaji ya farar gawa, mu za mu shigo gari.
Au. Au. Au.
A'a to, ke kuwa? A?
Gaskiya a yashe mugun nihi gare ki.
Yo wani menene na maganan mugun nihi?
Awo.
Za mu bari ne?
A.
Kin san mutuwa ma kala-kala ce, akwai farar gawa, akwai baƙar gawa, akwai ka mutu man huta.
I.
Alhaji kana ji na? Wallahi ni ka san an ce ni duk mutumin da ya nuna min ƙauna ko wallahi ban bari a cuce shi ko da ko zan rasa raina ne akan wannan al'amarin.
Kiyana.
An ce magana zarar bunu ko?
Awo.
To wallahi daga yau kada ka sake ka ƙara shan ko da ruwa ne a gidanka.
Ka ga waga naka? Wallahi shi na wanda Barira kullum ta kawai.
Barira ka ji arziki irin albarka. Wani hariya ai waliyya ce. Ka san matarka, ka san kawar hajiyar mu ce ko?
Tuwon gaba?
Kwarai da gaske. To wallahi tallahi suna nan. Suna nan hajiyar mu tana haɗa baki da matarka so ake a sa maka magani a kashe ka.
Ye?
Dan su kashe ka, amma kar ka damu. An ce idan shege ya bata wanda zake nemo shi ko?
Wallahi haka nan na.
To zan zama giya mai tafi da kar ka luka ƙarin inji ni.
A'a, tashi mana, tashi ya albarka. Zo nan diyar mace, maza. Karɓi wannan ka hannunki. Miƙo hannunki mana. Yau, wannan ina so ki riƙe shi da muhimmanci da daraja. Ki yi ƙoƙari a kwana biyu ki zuba wa Alhaji abinci ya ci.
Magani kuma Hajiya?
Ƙwarai kuwa.
Ina?
Kin san ku aurenku yaran nan ba kwa tsayawa ku kintsa jiki. Ku nemo wa kanku martaba da muhibba. Sai ku shiga gidan miji, kuna shiga ku fito kamar an aike ku kasuwa.
Hajiya, ina laifin ki ce in mun yi aure in mai biyayya, amma kin bani magani ki ce in sa mai?
Ai kin ji ko? Kin ji matsalar ki. Biyayya har sai na baki labari ko sai na gaya miki yanda ake, bana son faɗin ɗaga murya.
To amma
Ai kin tashi kin ga yanda ake biyayya ko?
Ai ina ganin kaman biyayyan zai fi maganin amfani.
To, ba ni labari. Wata, ni dai abin da na gaya miki ki umarni da shi kuma ki yi shi a aikace. Kuma kada ki wasa ko ki saba min wannan al'amari da na baki. Ki aikata shi. So nake neman miki daraja da ɗaukaka da muhibba. Ƙwarai, yanda za ki haska a gidan, ki kama gida, ki kama miji, ki kama duk ahalin gida. Manufar kenan gata ne miki. Bayan wannan babu wani abu. Kin fahimce ni ko? Kada a saba.
To Hajiya.
Yawwa, maza. Malam, yarinyar nan bata taɓa min ƙarya ba, kuma ban taɓa bata umarni ba ta yi ba. Gaskiya.
To wannan karanta miki ƙarya.
Ko?
Ƙwarai da gaske. Domin ni dai magani na gamo da kasawa ne. Kuma da an sa mashi maganin nan, to da yanzu ba wani zancen muke ba. Da wani zancen muke daban, muna tuna marigayi tun ya riga ya rasu. Ƙwarai da gaske. To amma ke ba matarsa ba ce? Me yasa ke ba za ki iya karɓa ki zuba masa a cikin abincin ba? Ai ya ba fi sauƙi ki a ce ki kika zuba masa.
Ai. Yo malam, ai batun ga babu ita. Tun da muka yi jidali da shi ya kan abinci, ko ruwan gidan ga bai sha. Yar aikin ma ya kore ta. Ɗai ka gan shi cikin gidan ga, to kwana ɗaya ya kawo shi.
Haka ne.
Abin da mamaki.
To, kin jiya ne.
To. To ina zuwa.
Bata zuba abin maganin nan ba.
To kun ga? Bari ga muku gaskiya. Wannan hanyar ita kaɗai ce kawai hanyar da za a bi. Kuma dole ita ce za a bi domin ita ce hanyar da ruhani ya bamu. Ita kuma za a bi. Ehe, dan gashi kuna gani. Leƙo nan ki gani.
Yau me za ta gani? Mu idan mu babu gilashi, akwai yana.
Wannan gaskiya ne.
Ko kuwa?
Wannan gaskiya ne.
Arama, ina tabbatar da duk abin da ka bayar zan je in sa ta a gaba kuma zan mata umarni.
To.
Barira, duk abin da muke kullawa da ke na rufin asiri, ashe ba kya yi? Ashe duk maganin nan da nake kawo miki baki taɓa zubawa bawan Allah nan ba?
Hajiya, ya aka yi kika gane ban sa ba? Na sa mai mana. Na sa mai.
Da Allah dakata. Ba rufe-rufe tsakanina da ke, ba ɓoye-ɓoye. Magani dai baki sa ba. Baki sa ba.
Hajiya, inda ban sa ba ba zan ce maki na sa ba.
In kin sa, in baki sa ba, ke kika yi wa kanki. Dan baki san Hajiya Almu ba. Wallahi tallahi wannan wutar kashe gobara ce. Dan duk yadda kika kai da shirin ki tafi ki. Kuma wallahi akan kokawar shiga gidan mijin nan nata, idan ba da gaske makai ba, wallahi garin kallon ruwa kwado zai miki kafa. Ke ba ma shi ba, wani ma da zai shinshina ki ya ce yana so sai kin rasa. In ta je ta barkato miki wani jifan, domin na rantse da Allah ba zan iya kwatanta miki girman dutsen da za ta ringizo miki shi aka ba. A bar shi kamar girman gwauron dutse. Wanda zai taya ki ma ya ce yana so sai kin rasa. Don ta ba wa malamai da 'yan bori goyon baya, ta kashe ko nawa ne akan wannan gidan, ba ta ji ko a cikin.
Gaskiya ni dai Hajiya ina ganin zan iya haƙura da auren nan gaskiya.
Saboda me?
A'a, to ai ni gaskiya ba na son abin tashin hankali, kuma maganan magani a gaskiya ban zuba ba.
Aha, aha, yanzu magana ta fito. Ni na san baki sa ba, saboda malam ya bani shaida, kuma na je gurinsa ya ce baki taɓa zubawa ba. Kin ga ko ba zai miki ƙarya ba. Yawwa, ba zai miki ƙarya ba. In kin zuba kin wa kanki gata, in kin ki zuba kin wa kanki gata, ki zauna.
Hajiya, ki yi haƙuri, da Allah ki yi haƙuri. Kin san ban da kowa in ba ke ba, ban da uwa, ba wata wanda nake da gata a wajen ta kaman ki Hajiya. Wancan karan kuskure aka samu, amma wannan karan in Allah yadda zan zuba ma. Ki yi haƙuri dan Allah.
Ke nake jiwa, saboda ba a shiga da wadan ƙarya. Yawwa, kuma in kika ga wani ba banza ba. Shi isa kika ga nake tattara kuɗin, nima nake zuwa in durƙusa wurin su lamma. Su walwala garin maganin da ɗan rubutu su baki ki kurɓa. Saboda in neman miki tsari da muhibba. Amma kin kasa ganewa. To ga wannan, karɓi. Karɓi mana. Ki yi ƙoƙari ki zuba masa ya ci. Ki yi da gasken gaske. In dai ya riga ya ci, wannan magana ta ƙare. Kin tabbata. Kishinki nake. Gata nake neman miki. Ki yi da jiki, na gaya miki. Ai in gaya miki da walawala da siddabaru. Sai da na biki jikin yarinyan nan na jiya aka yi. Ashe ba zuba maganin nan ba wancan karan? Amma wannan karo mun ci sa'a ta zuba mashi.
Haba. Ba ka mata biyun kashe a yashe. A yashe. Ai ina miki batu. Duk ran da Alhaji ya zan babu na mallaki dukiya tai. Yau kin ga tsagen nan na fuskata? Wallahi ƙasar waje ɗai na kai tahiya a banye mun su.
Ni kuma kin san buri na a garin nan? Zagawa nake ta yi har yanzu wurin 'yan tuwaris.
Au.
Har yanzu ban ga motar da ta dace da ni ba da zan hau a garin nan. So nake in hau gajejen kwano mai nauyi. Yadda duk inda na wuce a ce eh lalle na shigo sabuwar rayuwa.
Allah a yashe.
Fargaba ta ɗaya in na ci karo a gosulo zan ta fargaba. Kar su gogen bamba.
Kun gan shi.
La ha illa. Alhaji karɓo. A'a. In yi bari in gani tukuna mana.
A do Allah riƙa mana.
Na riƙa.
Riƙa don Allah haba. Menana? Riƙa don Allah. A'a. Shakinci na hukurin wallahi. Amma ni a tau shawara. Wallahi iya shegin ga na matagga. Wallahi mu san yanda muka yi ya to ƙarshe.
Alhaji. Don Allah ka ɗan ƙara min lokaci, ni dai ban ita taka ba, amma don Allah don Allah ƙara min lokaci, ka ji?
Wallahi ba komai.
Ba dai an tsaye da lokacin auren nan ba?
Warai kuwa.
To wallahi tallahi so nake in baka mamaki.
Madalla.
Kuma kai dai kai haƙuri, wallahi kai haƙuri har a ɗaura auren nan.
Ba komai.
Wallahi kuwa.
Barira, kwantar da hankalinki don Allah don Annabi. Wa ga al'amari mu tura komai ga Allah, insha Allah zai wuce.
Wai yanzu har sauran wata 6 ku kare karatu.
Wallahi.
Gaskiya dai kan dage da addu'a. Ubangiji Allah ya sa in aka gama a samu sakamako mai kyau kuma a samu aiki ba tare da an sha wahala.
To nawa? So nawa zan gaya maka? Hawa da wallah, ban gaya maka cewa duk ran da ka san zaka sake min wanki, zaka yi min wanki kasan cewa ba za ka haɗa zannuwa na ba, gara ka bar shi. Anasi ba da kai nake ba? Kai mai isa baka aka ji Anasi. Haba! Wallahi baka ji. To wallahi tallahi bari ka ji. Ba a nuna wa na rigingine wata da in yatsuna da hannuwa na ras zan iya wanki na, gara ka bar min kayana.
Suturarka ni ban ce ba zan wanke ba. Zan wanke maka suturarka. Amma babu yadda za a yi in haɗa da kayan wannan zannuwan in wanke. Ni ba zan iya ba. Saboda zannuwa a cikin al'adarmu yana nuni da cewa kayan mata ne. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wataala ya tsine wa duk mutumin da yake kamanceceniya da mata. Haka zalika ya tsine wa duk macen da take kamanceceniya da maza. Da haka ni ba zan iya bada gudunmawa wajen tunkuɗa ka je ka shiga hanyar wutan jahannama. Kuma ai shari'a bata bani dama in yi maka biyayya akan sabon Allah. Ya haƙuri kawai gaskiya.
Shi ke dan shi yaron nan babu dama mai magana ni da shi ta fahimta, sai riƙa sabtaro aya da hadisi yana watso min. Eh, wai kai Anas, don Allah don Annabi, kai me ka ɗauke ni dole? Eh, shin to shikenan naji. Ni ne ka ɗauke ni da za kai da kake yanko aya ba a masallaci kake ba, baka da cikakken wata alwala, babu tsarkin da, amma sai ka yanko aya, kai kuma ba me yasa ba za ka yanke wa kanka hukunci ba?
Mai gida, magana fa da ya gaya maka gaskiya ce.
Ni ban ce ba gaskiya faɗi ba, ai ban ce yayi ƙarya ba, amma abin da nace ba a bagiranta ya yanko ta ba. Eh, to shikenan, tunda kin ɗaure mishi gindi yana yanko aya da hadisi ba alwala ba a masallaci yake ba, ki je alhaki akan ku. Ni kun ga fitata cas sinaye kwam sai na dawo. Bai zan fita kai ba lalle.
Anas, hakurin nan da ka saba, ka ci gaba da yin shi, ka ci gaba da yin haƙuri. Kamar yadda ka ce Allah ya ce duk namijin da ya kamance ceniya da mace ya la'ance shi, an tsine masa. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Menene? Tsaya tukun, tsaya, menene haka? Tsaya dan Allah, menene haka mana, haba? Ya za ka kona? Me ya zafi haka?
Dan Allah niki bane. Kin ga wannan aikin da nake yi, Maimuna? Wannan shine tabbatan miki da cewa na warke daga cutar da ta dabaibaye ni sama da shekara 30. Cuta dai irin ta Daudu. In Allah ya yarda, daga yau ba ni ba ita, na koma a matsayina Ahmadu, amma ba Amada ba. Yawwa.
Ba ni a shanan nan.
A'a, to ai bari ka ji mai gida.
Gara in kona su in san cewa na riga ba ni ba su, ba na ƙauna ganin su a kusa da ni.
Babu kyau ƙona sutura kuma a addinance babu kyau, almubazzaranci ne.
To ni ba na san ina ganin su.
Zan kwashe su ni sai in amfani da su, amma tun da ka ce baka so, ni din ma ba zan sa ba, zan yi sadaka da su. Ai ba a ƙona ba, ai almubazzaranci ne.
Kai kai, ni da kin ban.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Ashe za mu ga wannan rana?
Allah shine abin godiya.
A'a,
Allah shine abin godiya. Na komai.
Alhamdulillah. Allah na gode maka da ka nuna min wannan ranar da mahaifina da bakinsa ya furta kalmar cewa ya bar Daudu.
Gaskiya ne.
Allah ka ƙara nisan tashi daga wannan mummunan al'amari.
Gaskiya ne.
Baba?
zan shiga da su ciki.
Anas. Anas, dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Anas, ku yafe mu. Ku yafe mu irin tashin hankalin da na saka ku ciki, Anas.
Baba, na yafe maka har abada. Duniya da lahira na yafe maka, ni ma ka yafe min idan na ɓata maka rai.
Na gode. Allah ya saka maka da alkhairi. Amin Anas. Ni dai kake koma su ɗakin nan, kake koma dan Allah, dan Allah, ni da kin ban na gona kayan nan wallahi tallahi. Dan Allah dan Annabi ku haƙuri da duk bacin da na saka. Dan Allah ka haƙuri. Ka yafe min Anas.
Na yafe maka baba.
Allah alhamdulillah.
Na yafe maka.
Allah na gode maka. Allah na gode maka. Anas. Ka share hawaye ka daina kuka. Ka yi haƙuri Anas. Anas. Daudin nan fa riga ce. Alatta na yaɓa ta duk sadda na ga dama kuma zan iya cire. Saboda ka kwantar da hankalinka Anas, ka share hawaye. Mu je ka nuna min wane ne ya ce ba zai baka yarsa ba saboda babanka yana da ni so nake in gan shi da ido da idanu. Da ku babar ku.
A'a, a'a, mai gida ba fa haka za a yi ba. Bai kamata ka sa shi a gaba ku je gurin uban ya kai faɗa da shi akan ƴarsa ba.
Kinga, dan me muka tanaji tsiya ta ko iri iri? Eh? Saboda gudun bacin rana aka ce kowa ya sai boka dan ciwon kansa. Anas, baba ɗin yana waje? Waje ka same ni da ko zo fito fito ka.
In fa.
Wayo Allah na ki banni malke.
Ko fitinar da za ta zo tafi ƙarfinmu. Kar fa ka bari in rigima fa.
Na gane, na gane. To, da kyau.
Amma ni ba zan iya shiga.
A'a, ka gafara ka, na ci gafara kana jini tsallan maka. Ai mun ce ka shiga ba. Ban sani ba ma dai, dan dai ban sani ba ne ko yana ciki. Anas. Kaga, kai kai Anas. Jirani. Muje ka maida ni. Ba dai ka sanin ni gidan ba? Muje ka maida ni.
Wannan abin yana ba da mamaki. To bari in gaya miki, ko kukan jini zaki, ko kukan jini zaki ba za ki aure shi ba, sai ki yanda zaki. Haka ake yi?
Haba malam, so kake ta rasa ranta ne a cikin wannan al'amari?
To, to.
Eh? Me yasa kake yin haka?
Na ce to,
Ki shiru, kin ji, ki shiru abinki. Allah ya haɗa ki da uba mara kyakkyawan manufa a kanki.
wa shi gaya maka?
Nace wa kike gaya haka? Nace wallahi ki kiyaye ni, ki kiyaye ni, wallahi ina gaya miki. A'a. To ke tunda kina da kyakkyawan manufa akan nata, shikenan sai ki je ki tsaya mata ki yadda kuke so. In ya so idan na hana ta, wato sai ta shiga duniya ko ta kashe kanta ko abin da ke nufi kenan. To ku yadda kuke so ku yin gani. Ko bari ga miki, da ke da ita gaba ɗayan ku isa ku je ku yayi ba wanda kuke so din ba ya aura, dole sai an biyo ta waje na. To na kuma ga yadda za a yi.
Ha? Ki shiru. Abin da yake fata ba zai taɓa faruwa a kanki ba, kin ji ko? Ki shiru, ki yi haƙuri. Ki shiru, ki shiru, ki shiru. Rabu da shi. Aniyar shi za ta bi shi. Ki shiru. Ki shiru mana.
To Hajiya, yadda abun ga shike, ita wagga uwa tata ita ayyar wacce ta karɓe ta. Da haka wagga mata duk ita da wagga matsala. Dan ka shi ko wannan malar Rabi'u shi an mahaifi nata. Ko ba gaskiya ba? Don haka wanda duk aka yi ciki shine dai haka za a yi haƙuri a yi. Ko ba haka wani?
To mallam shi na iya amincewa wagga iya ta zauna guri na har lokacin da Allah za shi kawo armanta a ɗarma mata aurenta ta zauna.
Inna.
Na'am.
Wannan magana da kike tuni muka cimma matsaya akan haka. Ya dai Barira ‘yata ce, kuma na karɓa bata. Kuma riƙon da kika ga Barira ta samu a wurin ita a yashe, riƙo ne na maraici. Saboda ita Barira tun tana zanin goyo Allah ya wa mahaifiyarta rasuwa. To kasancewar a yashe yar mahaifiyarta ce, shi ya sa mata riƙe ta. Amma wannan magana insha Allah an gama ta. Eh. Masha Allah.
Allah shi muku albarka.
Amin.
Ubangiji Allah shi muku albarka.
Amin.
Allah shi hudda ku daga cikin wanga zamani da muke ciki.
Amin.
Ina jinki. Ɗazu-ɗazun nan da safe mahaifinta ya zo ya kaɗa ta sun tafi. Wallahi tallahi ina gaya miki. Ɗan adam ne fa. Haba hajiya. Kar ki ɗaga hankalinki, ba na gama wahala ba. Na ba ta tarbiyya. Na yi kulawa, ke ma kin dafa kin taimaka. Ta sami ilimi. Ai ba shi da mata. Ba yanda zai iya riƙe ta, na san sai dai ya kai ta wani gurin. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai. Kin san me za a yi yanzu? Gaggawa zaki, ba za mu zauna ba, ki zo ki tafi wurin malam. Ki je ki mai bayani. Tunda ni ban san me suka ƙulla ba. Shi tsohon nata mana, tunda ya ɗauke ta ai ba za mu san shirinsu ba yanzu. To, yayi daidai haka. Eh, haka ne. To, na gode.
Sai ba, wannan damuwar taki tana damuna. So nake ki daure, ki cire wannan damuwar taki a cikin zuciyarki. Dubi yadda kika dawo fa.
Ki haƙuri Umma. Na yi iyayi na in ga na daina yin damuwa amma na kasa, ba yanda zan yi.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Sallama za ka zo gida. Zo mu je.
Kai kai kai, haba malamai. Ya za ku shigo gidan mutane haka ba su kamar
Ya haƙuri, ya haƙuri uwar gida. Ina mai gidan gida?
Wannan shine ɗan daudin nan da nake baki labari wanda ya ci min mutunci a hanyar makaranta?
Ba ta ki ake ba. Ina mai gidan naki?
Kai, kai, wani gungurumin jahili ya shigo mu cikin gida haka ba ku sallama, ba izini ba komai. A'a, to ku shi to wato kenan ku da cewa ajiri ne kawo cikin gidan da kenan, ku san cewa nan gidan da ku shigo ba kenan. Ku kama ku shigo min gida kurin kai tsaye ba sallama ba ku izini ba.
Wancan babu ruwansa, ni nan ni da ni za ka yi magana.
To ga ka ina to me aka yi sai aka yi yaya?
Alhaji, ni abin da na ci. Waga ɗumi mi addaba da warware shi.
Alhaji, dan Allah ka gafara ka da jini tsallan maka, ka banni da shi. Ka banni da shi kawai.
To abin da kake faɗa kenan? To sai in ga wannan kayan naka ba za su tsorata ni ba, balantana haukan naka duka babu da tsorata ni. Me wannan ɗin kenan?
Ɗauki ka duba.
Da can wuri. Ka zo ka wani gaya min wani ɗauka in duba sai aka yi yaya to.
Ba su su gani. Gaskiya bado gaba ɗaya ma wannan kwanuka duk ba a wanke sun wanko ba. Sai kai ta surutu. Sai ka ce wani ƙaramin yaro. Yaya. Yaya rabu da inda su bado ɗin nan.
Kamar kin zauna da ka.
Ai bari kawai yaya.
Wayyo Allah.
Su bado dai ga sunan kin ga halin kwanuka sun ƙi wanko yanda ya kamata.
To, kin ga kuma suyar taki tana yin kyau.
Haba yaya, ai kuma na koya. Yaya.
Na'am.
Ni dai kama kowane zance da nake so in miki.
To,
Dan Allah, dan Allah, dan annabi yaya.
ke dakata, ke fa baki iya magana ba fa.
To.
A'a, haka kawai za ki riƙa magana, bai san irin gidan namu ba ne. Kika sani ko ta shegiya tana nan ta sa mana idanu a jiya ɗibiyan ba.
Gaskiya ne. Yaya.
To me kike cewa?
Dan Allah yaya. Dan Allah ya ki taimaka min. Wannan asararin da kike da shi nake so don Allah. Ni ma a taimaka a bani yaya. Kin ga tafiya nan da zaki ba lalle ba ne mu sake haɗuwa.
To ki bar wannan zance wallahi. Ni ba zan ɗiba asararu ina gaba ɗaya in ɗauka in baki ba. Saboda ni dai ni na san irin biyayyar da ne wa malamai na ɗauka har suka ɗauka suka bani. Ko ba haka ba ne? Ba ki bar wannan zance.
Yaya. Yaya. Dan Allah dan annabi ya taimaka min zaki shekara 4 muna tare yaya ina ta miki bauta. Wallahi ba zan cuci kowa ba yaya. Ki duba lamarin nan yaya.
To gori ya taso kenan. Shi kenan dan an man bauta ta shekara 4. To akwai bari ki ji akwai yadda sai da ta man bauta a gidan na shekara 10. Zan gaya maki.
Ina son ta yaya. Ina son ta ba ƴar Sarina ba. Ni dai yanzu abin da nake so yaya dan Allah.
Kina ji ko? Kina ji ko? Ko zan iya ɗauka asararu in baki.
Yau yaya.
Amma ki sani akwai asararu guda ɗaya da ba zan baki shi ba.
To.
Ko ba haka ba ne? Asararu in na baki shi akwai wanda zaki iya buga kuɗi. Akwai wanda duk abin da kika gaya ma abokin cinikinki. Kina jin wannan zance?
Ina ji yaya.
To wallahi tallahi sai abin da kika faɗa shi za a yi. Kuma duk yadda kike ji daga ni ko yau ta shigo bariki. Kina jin wallahi akwai asirin da zan baki.
Ina jin ki yaya. Ina jin ki.
In dai kika ce ke ji mana. An gama sai wanda kika ce ta.
Iye.
Abu.
To amma yaya a haɗa mun gaba ɗaya mana yaya.
Wallahi ba zan baki ki ba wannan in ma baki akwai abin nan.
A'a yaya ina so.
Ana so a yi kuɗi a hini.
To yanzu yaya gashi ke har ma kin je kin dafa Maqamin Ibrahim.
Wai wai wai. Zuwa na ɗai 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 ɗai. So shida kin gansu nan ina dafa ma Ibrahim.
Ras.
Ah, tas.
To yanzu yaya kin jefa oga kuwa?
Neman. Oh. Kin gan nan ba ruwa na kwana lafiya ya fi wankin idanu kin ji. Wallahi.
To yanzu yaya saurare ki kenan.
Ni zan kin ji ko wanda za mu yi da ke ko? An bari gani. Wani zance ma muke yi?
Magana asararu na yaya.
Au, asararu.
Yau, a shi yaya kai.
Labani. Kina ji ko? Zan iya baki dukkanin asiri na. Amma ban da guda ɗaya ban da na buga kuɗin.
Yaya.
Wa rabani. In zai ganni a lahira kai na akai. Wallahi.
To.
In ko da wannan kika in dai abin da ke don Allah don Allah kada dai ki ci zaluncin jama'a kake cuci wani banda cin amana.
Yaya ba.
Kin ji na gaya miki.
Ba ruwa na yaya, ba ruwa na yaya, ku da hankali yaya.
Yau ba. He. Ha? Sidai kom.
Kwam.
Alhamdulillah, komai ya ji wannan ta barkono a ido. Mune muku barka da zuwa.
Maraban Fulani.
Alhamdulillah.
Sannun ku anti. A anti baba ina wuni.
Amma ina ga an rami ya zama ko yaya.
To ai ya kamata a ba mu umarni ko kuwa na ce ku zauna.
Inda muna under control. Kun zauna ko? To jama'a, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ya haƙuri. Ba komai.
Ba wani magana, ya haƙuri yaya. Ai ya kamata sai mu ne yan wanki, ya kamata ki mana sallama. Kuma kin je ke har ki sallama da yaya maza.
Gaskiya ne.
Gaskiya ya. Ya haƙuri.
To sallama ma an yi zaman ba.
Dai
Allah ya gafarta mana gaba ɗaya.
Ya. To, na ce to, kuma kowa da kowa a cikin ku na ce kun sha kabo, ina muku kambarin kabir su. Kabir. Kamar yadda kuka sani, wannan taro ba mu da bare a ciki.
Babu.
Ba mu da bare, duk wacce ka gani a nan yar gida ce, kuma ta yarda ta zo mu haɗu mu taimaki 'yar uwanmu, ƙawarmu, Ɗofiro. Aka ce Ɗofiro asirin wai. Wai. Kin jili. To, wannan ajo mun shirya shi ne kamar yadda na faɗi saboda 'yar uwanmu, ƙawan Ɗofiro, don mu samu mata ado, ita ma ta samu ta jajalinta.
Ya an daɗe ba
In ta jajalinta, kun ga ai ta huta.
Wallahi.
Ba ke son zaman banza. Gwamnati ma ca ta yi ba ta son zaman banza. To bare mu.
Mu kowa ya gan mu ya san dama masu sana'a yi.
Katti ya sun je sun gama dila. Dilan da aka ce mu dora ba sai shiga.
Yunwa ba ya miki wasa.
Idan kuma yan bariki ne, ki je ki gama yawon ki gama ansa abin da zaki ansa wurin maza. Dole dai kafin ki kwanta sai kin nemi abin da zaki ci. Dole da ban dora ba.
Kuma ki sai guda ba ki sai bari.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya.
Kafin na ce komai ko, dan Allah, dan Allah, kun ji ko, ina so kowace ta yi mana kara a wannan ajo. Bari mu gayyaci Gwaggo Dije dan a cashe a barar da je.
Muna maraba da babbar bakuwa.
A jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
A kamar yadda kuka sani dai, wannan biki ne yar uwanmu, aminiyarmu, kuma babbar yayanmu. Ajo ne babba ake yi. Saboda haka muna son a zo a cashe kuma a yi kari don samun jari.
A rauye yara naye, ajo muke, cashe duka kawaye, ajo muke, mu zama tamkar tabaye, ajo muke, bikin ajo muke yi, ajo muke, ajo na adan gari ake yi, ajo muke, adan gari sannu sannu yaya, ajo muke, ajan ki yau muka sa idanu, Fara ajan nan, ba wacce cikin ku ta yi mani karar nan. Iya ce a dangare ki ɗan yi takun nan. Na yi godiya ga duk ƙawaye na, waɗanda suka yi sansani a ajona. Tabariki sanni na gani sadaki na. Kin so ki haɗa tarnaki a ajona. Ya aka yi ya aka soma ne, da godiya zan yi karewa. Wannan ado ya yi burgewa.
Yaya.
Ke nake saurare.
To gashi nan dai yanzu na riga na haɗa miki komai yaya. Komai da komai yana ciki, na ci duk komai a cikin jakan nan. Kuɗin nan gaba ɗaya ma da suna ciki, na shirya su yaya. Sannan ko za ki duba ki gani.
Ai duk da ake cewa amana ta yi nisa. Ni wallahi in dai da ke ko wallahi in dai dukiyata tana hannunki, wallahi sai zan iya zuwa in kwanciya ta in bacci, na san ba abin da zai same ta. Hey, sina yi kwa. Dan da diban dan ciro min wani zan yi kuɗin mota da shi kafin in kama in fito. Yawwa. Ɗofiro ɗofiro. Wayyo Allah.
Yawwa. Yaya.
An gama komai?
To ga sanan na gama komai yaya, kin ga kuɗin ma na ware miki. Da ɗan rikewa a nan.
Na mota ko? Ɗofiro kenan. Kaga aljifai biyun da ba a sanya kuɗi a cikin su. Yar cikin da ke rufawa ta samanta asiri ɗofiro. Don Allah don annabi. Ni dai kin ga zan tafi. Kina ji ko? Ki kula min da ɗaki na. Kada ki bari kowace kucaka tana shigo min ɗaki na. Kin san halin mutanen mu, in dai ana bari suna shiga ɗaki yanzu kiya ji ana cigiya.
Da ƙwarai
Eh, sina yi kwam. Kai.
Tashi.
Kai Allah ya sa in samu mota da wuri.
Yanzu ko yaya, yanzu ko yaya.
To ko oh. Mu nemo ɗan maza su ɗaukan mana. Yi mana oh. Wace za ki ɗauka?
Gaskiya ne.
Za ki ɗauka ne?
Kai wane ne yaya?
Yaya soso? Kai ne? Ni ne nan ɗauko. Ni ne. Macuci azzalimi? Wato kana nan ka fake kana ta kashe bayin Allah. Haka kawai ba gaira ba saba ko?
Yaya, dan Allah dan annabi, dan Allah ka rufa min asiri. Ka rufa min asiri. Yanzu wannan hotunan da zarar ta fita an gane cewa ne, to ni fa shikenan kashi na ya bushe. Yaya na riga na tuba. Nan nake dan wannan harkokin nake cin abinci, duk garin nan ana ta girmama ni. Amma na tabbata ana ganin wannan labarin na ya fita, to shikenan kuma na shiga uku. Dan Allah dan annabi ka rufa min asiri. Na tuba. Ka rufa min asiri.
To da yake ka ce haka, ina yaro da ya zo neman auren yarka ka ci mutuncin shi ka ce ba za ka ba shi ba, ba za ka ba ɗan Daudi yarka ba. Shi na zo in nema wa auren yar taka yanzu.
Anas?
Ƙwarai da gaske.
Ɗanka ne?
Ya kama, ka duba kamar. Ko baka kamanni a jikina ba?
To ai yayi ka ce ɗanmu ne. Wannan ai ba wani dogo magana da za mu yi. Dan Allah dan annabi yayi ka yi haƙuri. Wannan an riga ma an gama komai. Ni ai ni ma nawa ne ai. Ba. Ke Ladidi?
Na'am.
Ladidi?
Na'am.
Yaya, shikenan.
Kina ji na? Abin da nake so da ki, ki shaida da kai ma Alhaji, kai ma ka shaida. Ka shaida cewa wato shi wannan yaro ɗana Anas na bashi ita wani yarinyar da sai ba.
Alhamdulillah. Wallahi alhamdulillah wallahi.
A'a. Eh. To amma akwai abu da rage?
A sallame su kafin mu je magana ko me gama a gaban.
To. Eh, a shikenan ai. To ko ku shiga daga ciki, ku shiga daga ciki.
Alhamdulillah wallahi.
Akwai kuma wani abin da ya rage.
To.
Magana ta gaba. Wannan bawan Allah da kalli gashin gashin guna da shi. Ka gan shi da kyau?
Na gan shi.
Ka duba irin zanen da ke fuskarsa. Akwai wata mata mai zuwa gurinka. Mai irin wannan zanen da ita da wata kutuba na nan, wasu hajiyoyi guda biyu da suke zuwa gurinka suna neman magani, za a halaka mijin ɗaya daga cikinsu. Mijin ita wannan bagobur mai irin wannan.
To.
Matar wannan ne, kuma wannan shine mutumin da kake ba da magani a kashe. Gashi. Shi kake nema ka kashe.
Wannan Salmu kenan da ayashi.
Salma ko da Ayashi.
Eh, Salmu da eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Alhaji kai dama so ka izani lahira.
A'a. Dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Ya kai na riga na tuba, na bari.
Ai ranar wanka ba a ɓoye ci.
Amma dibo al'amari an samu waraka ko ba gaskiya ba.
Na tuba dan Allah dan Annabi, na tuba. Wannan abu tun ya riga ya zama kamar wucewar iska. Ai ni ya riga ya wuce a wajena, kuma ya saboda Allah wannan ai ba za a aikata haka ba. Na tuba, wannan harka ma na riga na batta ni gaba ɗaya. Eh, na batta gaba ɗaya.
To magana ta gaba.
Na'am.
Waɗannan mata da suke zuwa gurin ka ban ce ka kore su ba ko kuma ka daina sauraron su.
To.
Su ci gaba da zuwa. Eh, ko ba haka ba ne ne? Duk abin da suka ɗauka suka baka ai ba guminsu ba ne. Daga jikin shi wannan bawan Allah aka samu shi.
Wallahi ne na.
Ka ci gaba da sauraron sa kana tatsar abin da zaka tatsa. Amma maganar aiki na mugunta ya za a kashe wani a hir billahi lazi kan ji.
Na tuba yaya.
Ka ɗora su kan bisa banza.
Na tuba. Eh, na tuba.
Eh, bisa banza.
To ni yanzu abin da ke so ma roƙe ka gafara. Dan Allah dan Annabi yaya. Wa'annan yara kamar yadda na gaya maka ni an gama komai. Ni ne ma zan yi komai da komai daga Anas ba na son ya kawo komai ba cikin gidan nan, ɗana ne. Eh, ka shaida Alhaji, ɗana ne, kada ya kawo komai. Kuma maganar ɗan kuɗaɗen ka da na tafi da su dan Allah dan Annabi, ni wannan zan ma biya ka su.
Wannan aini na wuce wannan, ya yafe wannan tuni tuni na yafe wannan.
To, na gode.
Garin banza ya farau faran banza ke kariya. Ai an wuce wurin.
To na gode, na gode ƙwarai.
Alhaji, matafi.
Eh. To, na gode, na gode ƙwarai.
Ya ci gudu. In ji Hausawa ba? Amma dai ni na ce wasu sun ci zoman nasa a cikin AC ne, ko ba haka ba ne?
Shi yasa kai ma ka ci naka kenan.
A muka ci namu dai. Yar mata ban san na son ki ba. Wallahi sai da kusa rasa ki.
Har na tanadi mata idan na rasa ta.
Na gode wa Allah da ban rasa ki ba, ke ma baki rasa ni.
Wallahi al'amarin ga alai sahabi magana ɗaita wallahi. Wato alai sahabi ka kusan tun da na kwanta kwana jiya ban yi kwana ba.
Me ya faru?
Na dogon tunani wallahi. Ashe sahabi Alhaji Amada mutumin ga na ƙwarai na.
To kai na gaya maka duk sanda ka ga mutum ka gane ne kamar mutumin banza ka hohantar da shi, ba mutumin banza na ba.
Wannan horilla wallahi.
Idan ya aikata abu banza kuma ka hohantar da shi, kai ma hwata ya zama na ƙwarai.
Gaskiya na. Gaskiya na.
Ha?
To aiko wallahi Alhaji sahabi bawan Allah ga wallahi wallahi Amada ya zama namu.
Ba dole ba, mutumin da shi mana abin kirki, ai dole ya zama namu.
Kuma wallahi addu'a ɗaya muka yi mai Allah ya ƙara sa shi hanya da madaidaiciya koko.
Fatan mu ɗai.
Wallahi tallahi.
Fatan mu ɗai ke.
Wallahi ai abu ya daidai wallahi. Daidai na wallahi.
Na yanzu na za mu wuce ke.
Ina muka ta yanzu?
Yanzu mu wuce ke gurin ɗan Lami mai nama.
A mu ko mu ta gurin tuwo.
A kai kaji.
A
Ɗan Lami mai nama.
wallahi wa awo mu ta yi wallahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Malam. To.
Yawwa malam, malam.
Yaya kasuwa?
Wallahi lafiya lau malam. To malam, ka san tatsuniyar gida zai ba ta wuce ta koki. Mun batar da wancan. To yanzu kuma wanda ya fi shi damuwa ne ya matse ni. Wato yaro na ne ya yaye kansa, sai ya zo ya buɗe shago kusa da ni. To ka san duk baƙin namu shi suka sani ba ni ba, tunda ni dai ba zama nake yi ba. To wallahi malam, gajarce maka labari ne, duk baƙin nan sun koma wurin wannan yaro. Saboda haka shine na zo shi ma nake so a kawar min da shi.
Alhaji, tashi ka fitar min daga gida, na daina aikin mugunta.
Malam, me ya faru kuma?
Tuba dai. Kuma kai ma ina kiranka da ka tuba. In kuma ba za ka tuba ba, to ga hanya nan kai ta binta, kai dai da ranka yake so.
Shi kenan wannan abin da na kawo, shi kenan aka yi shi wannan, ai gama malam.
Ka fahimci bayan da ne maka? Idan baka fahimta ba, to ka ci gaba da zama. In kuma ka fahimta, ka tashi ka fita.
To malam. Allah ya huci zuciyanka malam.
To, Hajiya, dama dabarar da mun kai muka ci a ɗarma armen ta tare, daga baya sai a yi hidimar wadda aka yi, shine abin da muka nihi dama.
To, ni dai abin da nika so gare ku, duk abin da waga yarinya ta kabiɗa, ku yi ƙoƙari ku hanzarta ku yi mata. Don ni babu abin da nika so a rayuwata, in ga Allah ya ba mu jikoki, na ɗauka ga hannuwan nan nawa na rungume na riƙe. Shi na ni nika so a rayuwata ni.
Ah, ina. Kukan gado Allah ke bar. Allah bai shi bar.
Bari kukan daɗi na nika yi ba wani abin nan ba. Kukan daɗi na nika yi.
Wato kukan daɗi na. Kukan daɗi na.
Kai, do Allah ka yi haƙuri. Do Allah ka tsahirta min mana. Ɗan tsahirta mai. Tsahirta mai shi gama. Ka gama. Ka gama. To ya gama.
Hajiya, bi izin Allah ta'ala mu kuma mun yi miki alƙawari za mu tsaya da diga mu tabbatar an yi wannan
Maka Allah.
Dai abin da muke da buƙata addu'a da gare ki da fatan Ubangiji Allah ya sa abokan arziki.
Insha Allah. Insha Allah. Kuma wallahi ina waga yarinya wallahi ɗiyata wata ka kwashe min duk bakin cikin da ka zuciyata koko wallahi duk abin da take buƙata duniya ga wallahi ina yi mata shi wallahi Allah. Kuma ina kin duba al'amarin ga wallahi abu da al'amarin Ubangiji na yanzu katan gada da katan gada ba mace ne, mace ita mata ne fa da koko, amma yanzu gashi Allah a'a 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 wai dukkan bakin cikin da ke cikin zuciyata wallahi tallahi ya kureta, wallahi ya kureta.
Kai.
Wallahi.
Yayi.
Yayi. Wallahi.
Allah shi ma albarka amada.
To alhamdulillahi, dama kai koman auren shi mai gidana ya sanya kuka je da shi. To kamar ni da kika sani dai, auren shi mai gidan nawa an riga an ɗaura shi dama can, ita amaryar da yake ta mace ta hannun shi. To Allah alhamdulillah. Yanzu zance na gaba da na sa a gaba shine auren shi Anas. Kuma wani abu da zan maka albishir, shi mai gidan nawa ya ce in shaida maka ya tanadar maka gudunmawa ta ₦500,000 don ka je ka yi hidimar biki. Wallahi kuma ban roƙe shi ba, da bakinsa. Amin da sa da Alƙur'ani.
500,000.
Ai Alhaji, to ai mai gida wannan Godiyar ba za ta tsaya a nan ba.
Gaskiya ne.
Ai kyautar girman ta ya kai a yi tattaki har gida a je a gode masa. Sai ka samu lokaci ka ɗauke ni ka kai ni in masa murna aure, sannan kuma in yi murnar wannan alheri da ya same mu, dan ba ɗanmu ya samu shi kaɗai ba, har da mu gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Kai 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 kai.
Gaskiya ne, gaskiya. Eh, ni ma kaina ina da wannan tunanin. Wallahi kau. Kai.
Barira, barira. Wato barira, wanda aka ce kin gani a gurinku, wallahi abu ɗaya ka kai ni gurinku. Tuwon ga da kuka yi, sannan miyar ga kuɓewa ta, a'a kuka ta, wallahi akwai daɗi.
Amma ni kuma fa abun yana ɗaure min kai ba. A ce kana zuwa irin wannan waje kana cin abinci, me yake kai ka wajen mutum?
Daɗi. Kai ne wurin barira.
Kai dai faɗi gaskiya.
Ha.
Ko dai akwai abin da yake kai ka bayan abinci?
Ai gurinku na haɗe ki. Wanda duk kin ga gani a gurinku, wallahi wanga abinci, wannan abincin ga wallahi shi ka kai ni gurinku. Kuma an ce min miyar kuka ga kuɓewa ga shi yake kayanta. Da abokina Alhaji Salihu yana nan, wallahi shi ka ɓare miki komai, ya gaya miki ta haƙiƙanin gaskiyar abin da ka zuciyata wallahi.
Yanzu kai bayani.
Wallahi barira. Kuma an ce min ke ce duk wallahi me da aka yi a gurin kuwa ke ce ka yi ta. Ko ba ka ba?
Yo, Aisha, kin ji gida ya shigo?
Aikin malaman nan fa ba a magana.
Wallahi wannan ya iya aiki. Kamar yankan wuka. Daman ya ce Alhaji zai zan babu. Zo a yashi. Izan miyan gidan miya.
Ya zan zauna? Ba za in zauna ba.
Mu shiga mana mu ɗebo abin kaso. Izan miyan gidan miya ni ina shiga cikin.
Wallahi barira, wallahi yau na san wallahi ne aure. Wallahi da a ce da na mutu a haka, wallahi na mutu kan banza. A'a. Amma dai
A'a. Wai me ne ki daɗa haka kuma?
ki fito mun, a'a, ki fito, fito sosai don Allah, don Allah.
Eh?
Fito sosai don Allah. A kai Salmu, wallahi, wallahi rantsuwa ɗaya da kai ke, wallahi ba ke ba ma'aikin Allah, wallahi inan na wallahi kin zama tsinanna, wallahi kin zama tsinanna.
Saraukantaka. Sallallahu alaihi wa Dan Allah.
Eh.
Don Allah.
Eh.
Don Allah.
Eh.
Don Allah Alhaji kai haƙuri.
A'a, ba duk irin ɗumi da naka ɗauka da cin mutunci da kin kai mun da duk ma abun da kin kai mun, abu ɗaya ne da ma kika don Allah na madalla.
Yo Alhaji bi ba.
Ga ɗan uwa Amada.
Amada.
Madalla. Ina Salmu? Ki diba. Abu da kake buƙata dai baki san baki buƙata zama da ni. Ko ku? To diba na sake ki. Kurum. Na sake ki. Ki diba na sake ki. Kurum.
So ku ya ki roƙi gafara. Ɗaura igiya auren ki, ɗaura igiya auren.
Alhaji. Wallahi na sake ki.
Alhaji rufa mana asiri.
Wallahi na sake ki.
Ka yi wa Dan Allah. Ka yi wa Allah ka tofa min asiri.
Dan manzan Allah.
Don Allah.
Do Allah diba.
Don Allah Alhaji sabaki.
An ji a tuwa miki.
Ina kike diba?
Eh, gani nan da yake ni surukarka ce.
Diba. Wallahi, wallahi, wallahi ban komawa baya. Wallahi na sake ki.
Ka yi haƙuri ka ɗaura igiyar nan.
Diba, diba.
Ke, ina zuwa dole.
Madalla.
Billahi lazi a yashi idan wani zai maga a yashi.
Ni? Amada.
An ga ki bar mata da miji
Su magana su ita ma dan tana matarsa ne.
Ƙwarai kuwa.
Yana katsa igiyar Sai namiji sai mu
Ƙwarai na. Ƙwarai na.
Kai Alhaji.
Ke diba, ke diba don Allah, ke na fita sha'aninki. Diba hajiya, a lamarin rayuwa Allah ka kashe ka, Allah ka raya ka.
Ba mutum ba.
Irin duk irin kulle-kulle da kuka yi da kuke yi a bisa kaina, wallahi Allah ya tona muku asiri. Na gan ku an kai ni gurin malamin da shi ka dora ku a bala'i don ku cin min, wallahi ba Madalla.
Gani nan. Ni na kai shi gidan malam.
Madalla.
Allah ya tsine wa sharrin tsohon ɗan daudu.
Da take kai matar aure gidan boka ne.
Masha Allahu.
Eh.
Diba, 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 ki diba muna. Ubangiji Allah ya cika mun buri ya bani Barira. Barira uwa kike a gurin Barira, amma ni a guri wallahi baki da mutunci ko ƙwaya ɗaya wallahi.
Ka yi haƙuri don Allah, ka gyara igiya auren nan. Kulle igiya auren nan.
Diba Zalmu. Wanda Allah tsine miki, ni ma kuna tsine miki wallahi. Na kuma sake ki cikin mota shidda. Wallahi, wallahi na sake ki cikin mota shidda wallahi. A'a. Diba Salmu. Za ku fita koko? In ban turbiɗa miki wanga takalmi ba, Allah ya tsinan albarka. Wallahi sai wallahi turbiɗa maka, wallahi zan turbiɗa miki wannan takalmin. Diba, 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 diba.
Ni wallahi ban ji daɗin abin nan ba.
A'a.
Har sun ban tausayi.
A'a. Alhamdulillah. Ina Alhaji Amada. Wallahi addu'a ɗaya zan ci gaba da yi maka. Wagga gwadame da Allah ya ɗauke ka, ya kawo ka a gwadame na kirki. Ubangiji ya ƙara dawo maka a wannan guri. Kuma ka san ita rayuwa koko. Ina Alhaji Amada. Wallahi ni da kai wallahi mun zama ɗai. Abin duk da kaka buƙata a duniya, gaya min me an buƙatar ka, wallahi zan cika maka buri.
To ni ai ba wata buƙata.
A'a.
Saboda Allah ne.
Kar kai haka. Tunda shi ya tambaye ka da kanshi, ya kamata ka faɗa. Ai shi ɗan adam baya rasa buƙata.
Saboda Allah bari menene ne mun don Allah.
Diba, diba Alhaji Amada. Wallahi in dukiya ta kaka buƙata zan kasa biyu, wallahi ka ɗau rabi ɗau rabi.
To shi ni a'a ba haka, to ni dai gari gani alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Amma tunda kai wannan sai dai ban ɗana tunda baya aiki komai.
Allahu akbar.
Idan akwai inda za ka sa ka ɗashi a inuwarka, shi ma samu abin yi.
Wallahi akwai.
Zan yi farin ciki.
Akwai ta. Ya yi bokon ga?
Har digiri ke da shi ba.
A a a a ina Alhaji Amada. Ta yi taho mun da shi. Ta yi je kan ta yi.
Na gode.
Ta yi je ka don Allah.
Ai mun godiya. Na gode Alhaji.
Don Allah ta yi. Shi do mun shi. Eh. Shi do mun shi.
Mai jama'a ɗan Sambo, ce mage ba ka san zama sai a sama.
Kaga jan biro abu rubuta sharri. Zara idan ka ya fi dukan sanda.
Allahu akbar.
Kaga bagan jami abu rufe ƙofar Kano.
La ilaha illallah.
Je shege.